Wata matashiya kenan mai shekaru 13 a jihar Kano wacce ake zargin wanda ya basu gidan haya ita da mahaifiyarta ya yi mata ciki. Inda yake amfani da lokacin da mahaifiyarta bata nan tare da kiranta kuma ya tsorata ta kan cewar idan har ta fito ta faɗa zai yanka ta ko kuma ya tashe su daga gidan da suke haya. Wanda kawo wannan lokaci tuni wannan ciki nata ya girma, inda likitoci kuma suka tabbatar da cewar ba za ta iya haihuwa ba, sai dai a yi mata aiki. Wannan matashiya ta bayyana halin da ta shiga, inda ta ƙara da cewar ta ji tsoron cewar zai iya yanka ta ko ya yanka mahaifiyarta. Wannan dalili ne yasa take ba shi dama a kowane lokaci kuma bata taɓa faɗa ba. Bari dai ku ji daga bakin wannan matashiya inda ta bayyana komai yayin tattaunawarta da Dala FM.
Za ki shekara nawa?
13.
To, za ki iya ba mu labarin menene ya faru da ke?
Eh to, ni sai umma ta fita yake cewa in je, kuma in na ga umma zai yanka ni ko ya tashe mu daga haya. Dama ba kuɗin haya yake karɓa ba. Shi isa ni dai ban gaya mata ba.
Wane ne yake cewa ki je?
Shi wanda muke haya a gidan nasa.
To, in mahaifiyar take ta fita ya ce miki ki je, me yake faru?
Amfani yake da ni, ya ce in na gaya mata wai ko ya tashe mu daga gidan ko kuma mu biya shi kuɗin hayarsa ko ya yanka ni.
Gidan na waye?
Nashi ne.
To, dama can ba haya kuke ba ko koya abin yake?
In ta iya ba mu kyauta. Ba kuɗi muke bayarwa ba.
To, za ki iya rana tuna rana ta farko da ya kira ki, me ya faru kafin ya kwanta da ke ko kuma ya miki wani abu?
Gaskiya an ɗan daɗe. Tun da ran Arfa kan umma mu ta taso da Kano. Kuma ran Arfa na babbar sallah ta tare.
To, da ya kira ki, kiran farko da ya miki, me ya fara gaya miki?
In shigo ne, ba wani abu kawai. Wai kan umman mu ta dawo ne. Ni dai na shiga, ice to duk wanda na ga zai yanka ni ko ya tashe mu daga gidan haya.
To, ba shi da aure ne ko yana da aure?
Gaskiya ni ban taɓa ganin matarsa a gidan ba. So tari sai dai irin ganin masu fura suna kai mai tallan fura.
To, bayan shi akwai wani?
Eh to, wancan dai ya gudu wai an ce.
To, shi me ya haɗa ki da shi?
Shi kawai wucewa na zo ya kira na. Da na je siyan waya na tafi kai caji aka ƙwace.
Shi ya sai miki waya ko kuwa daga gida aka aike ki?
Shi ne, na tafi kai caji aka ƙwace.
Wace irin waya ce?
Ƙarama ce dai haka a kwali.
To, me dalilin siya miki wayar?
Dalili kawai da ya ce in je wai ya yi amfani da ni ya siyo min waya.
To, da shi da kuma wancan mai gidan da kuke a zaune, wane ne ya fara yin amfani da ke?
Wanda dai muke haya a gidan.
Yanzu tsawon wane lokaci?
Gaskiya ban san kwana nawa ba ne, ko wata nawa ko sati nawa.
To, yanzu wanne hali kike ciki ke ɗin?
To, ni dai gashi nan dai aiki wai za a yi.
Aikin me?
Operation.
Me yasa za a yi operation ne?
Wai na ciro yaro.
A ina za a ciro yaron?
A ciki.
Cikin wa?
Nawa.
To, ya aka yi aka gano akwai yaro a cikin naki?
Kawai aka yi girki ne dai bana cin abinci sosai.
To, daga nan
Shi ne aka yi test. Shi ne aka gani aka ce mu je, muka je na nuna. Shi ne aka kamo shi.
Ke me isa baki ga mahaifiyarki abin da yake faruwa ba tun da farko?
Kawai gani ne uwa iya yanka hannu zai tunda na ji an ce bai da hankali. Shi isa ni kawai ban gaya mata ba. In ya tashe mu ba kuɗin hayan ni da mu ba wanda za mu kama wani.
Yanzu yau na ga kamar na gan ku a asibiti ko? Wani asibiti kuka je?
Murtala.
Eh, to me ya kai ku asibiti?
Zuwa muka yi magana aiki, sun ce mana sati 2, kuma Larabar can lokaci ya ƙure, yanzu duk sanda aka sai jini wani lokacin sannan sai a yi aikin. Kai mu muna neman taimako.
Kamar wanne irin taimako?
Kamar na ɓangaren koma ne muka samu.
Kamar Kamar me kike buƙata yanzu ke a karan kanki?
Muna so. Gaskiya mun fi buƙatar jinin.
Ma'ana kin fi son a raba ki da cikin da yake jikinki ko kuma me kika fi so?
To ai lokacinsa ba zai yi ba ko?
Tuni dai al'umma suke ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan wannan al'amari, wanda wasu suke ganin tasirin talauci ne yake ci gaba da ta'azzara wannan al'amari na rashin tarbiyya, inda hannu guda wasu suke ganin cewar rashin tarbiyya ne yake tasiri ba talauci ba.